Malam Nuhu ya ce, "To, yanzu ba wannan ba, kira 'yan uwanka ka sanar da su rasuwar mahaifiyarku." Tsaki Usman ya sannan ya fiddo wayar shi ya fara kiran dangin shi. Duk wanda ya ɗauki waya sai Usman ya fashe da kuka yana shishsheka tare da fyace majina. Haka ya ta faɗar rasuwa bayan ya gama ya shiga ɗakin Inna. Malam Nuhu ya bi bayan shi, suna shiga Baba ya ce, "Ita ma wannan ta mutu ne?" Malam Nuhu ya ce, "A'a, Baba ya ce ta mutu ita ma." Malam Nuhu ya ce, "Ga ta nan tana numfashi, suma ta yi." Baba ya ce, "Uban da ya sa ta suma shi zai sa a haɗa da ita a kai ta kabari." Malam Nuhu ya ce, "Wai me yake damun kanka ne?" Da sauri Usman ya ce, "Baka san abin da yake damuna ba?" Malam Nuhu ya ce, "I." Baba cikin zaro idanuwa ya ce, "Kuɗi." Ya ƙara zaro idon shi sannan ya ce, "Kuɗi su ne matsalata." Tsaki Malam Nuhu ya yi tare da cewa, "Allah ya tsare mu da baƙin hali irin naka." Daga haka Malam Nuhu ya fita ya samo ruwa ya fara yayyafa wa Safina. Bayan ta farfaɗo Malam Nuhu ya ce, "Tashi ki je waje." Safina ta miƙe jiki a sanyaye sai taɓa baki take yi tana ci gaba da kuka. To haka mutane dai suka yi ta taruwa a hankali, duk 'ya'yan Inna sun hallara. 'Ya'yanta maza ne dukansu su uku, kuma dukansu Allah ya yi masu rufin asiri ya ba su arziki. Sai Baba da ke cikin talauci da baƙin hali. Haka aka yi sutura wa Inna kamar yadda addini ya tanada. Lokacin da aka fito da gawar Inna don yi mata sallah a kai ta makwanci, Safina da gudu ta je ta riƙe mankarar. Cikin kuka mai taɓa zuciya ta ce, "Haba Inna, me na yi miki za ki tafi ki bar ni? Ki yi haƙuri ki tashi don Allah, idan kika bar ni ban san ya zan yi ba. Babu mai so na sai ke, ki tausaya ma rayuwata Inna ki dawo." Ta sake fashewa da kuka. Cikin zafin rai Baba ya matso ya fizge ta da ƙarfi ya wurgar da ita gefe ɗaya. Sannan ya ce, "Sannu uwar shishshigi, to ko mu da ta haifa mun yi haƙuri bare ke karera kayan banza. To don uwarki idan kika sake riƙe mankarar nan sai na sa an tafi da ke an haɗa da innar an rufe in ga tsabar ƙauna." Yayan Baba Abubakar ya ce, "Haba Usman, meye haka?" Baba ya ce, "Kai na ci uwarka, ina ruwanka da rayuwata, ko ka ga na yi maka magana tun da ka zo?" Tsaki Abubakar ya yi amma bai ce komai ba. Inda Safina take zaune ya kalla tana riƙe da hannunta da alama wurgawar da Baba ya yi mata ta ji ciwo. Tsaki ya sannan ya fita daga gidan. Haka aka je aka kai Inna makwancinta aka dawo aka ci gaba da zaman gaisuwa. Amma Safina tana cikin damuwa ga rashin Inna ga kuma wahala da take ji na hannunta da yake mata ciwo. Bayan an yi addu'ar bakwai, kowa ya kama gabansa. Gida ya rage daga Fahad sai Suwaiba sai Baba sai Safina. Safina ce kaɗai kwance a saman kantagaryar simintin ɗakin Inna tana ta juyi ga azabar ciwo wanda ba ta iya ɗaga ko hannunta. Kuma hannun ya yi kumburi sosai ga azabar yunwa da take ji. Baba ne ya shiga ɗakin tare da cewa, "Tashi." Cikin tsawa ya sake cewa, "Tashi don uwarki ki fitar min daga ɗaki." A galabaice Safina ta ɗago kanta ta kalli Baba. Cikin kuka ta ce, "Baba, don Allah ka taimake ni ka bar ni in zauna a nan. Don Allah ka sa a bani abinci, yunwa nake ji." Durƙusawa ya kusa da Safina sannan ya riƙo gashin kanta ya ɗago mata fuska ya ce, "Da ke da babu, kin cika taurin rai. Kin ga Inna ta sare ta ga tafiyar mai nisa ce. Saboda azaba ta buɗa tana can cikin ƙasa tana sararawa. To ke zaman me kike a duniya?" Hawaye ya ci gaba da ambaliya a fuskar Safina ta sake kallon babanta sosai. Ta sa hannunta ta goge hawayen idonta cikin rawar murya ta ce, "Baba, wai me na yi maka?" Zaro ido Baba ya sannan ya ce, "Ba ma ki san abin da kika yi min ba ko?" Cikin kuka Safina ta ce, "Don Allah Baba, idan wani abu na yi maka ka faɗa min, ni fa ɗiyarka ce." Kashe ta da mari Baba ya da sauri ta duƙar da kanta ƙasa tana ɓarkewa da kuka saboda azabar marin. Baba ya ce, "Don uwarki kin taɓa jin inda namiji ya haifi mace?" Safina ta yi shiru, riƙo ta yi da niyyar ɗaga ta. Hannunta mai ciwo da ya riƙe ya sa ta saki wata irin ƙara har sai da ta yi fitsari saboda azaba. Baba ya ce, "Kam kam kam," jijjiga ta yi sannan ya wurgo ta tsakar gida. Yana cewa, "Ni za ki yi ma fitsari? To yau sai na cire wannan shegen hannun." Safina ta tashi zaune da ƙyar tana wani irin nishi ta ce, "Ka yi haƙuri, na fito daga ɗakin." Kayanta Baba ya fara watsowa daga cikin ɗakin, sai da ya watso su duka sannan ya rufe ɗakin. Yana kakkaɓe hannun shi yana cewa, "Sai a tafi a bar man gida."
Safina ta ce, "Baba, idan na tafi ina zan je?" Watsa hannuwa Baba ya sannan ya ce, "Ki je can dangin uwarki." Fahad ne ya shigo gidan yana cewa, "Lafiya?" Baba ya ce, "Gwamna, na ce ka tafi tabarman gidana." Fahad ya ce, "Haba Baba, ka yi haƙuri." Baba ya ce, "Kai ba haƙuri a lamarin zama da ɗiya mace." Fahad ya ce, "To idan ba za ka zauna da mace ba, ni ma zan haɗa kayana in bi ta." Da sauri Baba ya ce, "Ina za ka je?" Ya ce, "Ita ina za ta je?" Baba ya ce, "Duniya za ta shiga, daga can sai ta halaka kowa ma ya huta." Fahad ya ce, "Ni ma can duniyar zan je." Baba ya ce, "A'a, muna tare." Fahad ya ce, "To ita ma muna tare da ita." Inda Safina take zaune Baba ya kalla sannan ya ce, "Shegiya," ya ja Fahad suka wuce daga wurin. Safina tana nan zaune tana kuka har hadari ya taso, duk ruwan da aka yi a kan Safina ya ƙare saboda ba ta iya tashi. Banda rawar sanyi babu abin da Safina take yi. Ga kayanta duk sun jiƙe wanda Baba ya watso mata daga ɗakin Inna. Tana wurin kwance tana kuka, Baba ne ya fito Safina ta bi shi da kallo amma ta kasa magana. Har ya fita daga gidan. Jan jikinta ta yi ta koma zaure, a nan ta samu ta raɓe ta ci gaba da kuka. Bayan Baba ya dawo zai shiga ciki ta ce, "Baba, don Allah ka taimaka min hannuna ka ba ni kuɗi in je a yi man gyara." Ko inda take Baba bai kalla ba, ya wuce ciki fankan-fankan. A gajiye Safina ta miƙe cikin wahaltuwa ta yi gidan Malam Nuhu. Bayan ta je a ƙofar gida ta samu Malam Nuhu suka gaisa ta ce, "Malam, hannuna yana yi min ciwo ne." Malam ya ce, "Mai ya same ki ne?" Safina ta ce, "Ni ma ban san abin da ya samu hannun ba." Malam ya ce, "Mu ga hannun." Safina ta matsa kusa da shi tana tallaba hannun. Malam Nuhu kasancewar mai ɗauri ne haka ya duba hannun Safina ya mata kamu. Ihu take yi sosai saboda ciwon ya daɗe sosai, sai da ya yi mata kamu sannan ya ɗaura hannun. Cikin gidan shi ya shiga ya kawo mata abinci ta ci, sannan ya ce to ta je gida maza-maza ta cire kayan jikinta. Godiya Safina ta yi sannan ta tashi ta taho gida. Safina haka ta ci gaba da jinyar hannunta lokaci-lokaci tana zuwa wurin Malam Nuhu yana mata gyara. Har ta samu sauƙi sosai. Zaune take a zaure tana gyara kayanta tana sawa a cikin kwali, bayan ta gama ta kwanta ta ɗora kanta saman kwalin tana tunanin rayuwa. Suwaiba ce ta shigo cikin zauren tare da wasu matasa tana cewa, "Yawwa, a nan za ku saka min tukwanen. Sai a rataye man tattabaruna." Inda Safina take zaune ta kai mata harbi tare da cewa, "Matsa daga nan jaka, tantabaruna za a saka min a nan." Murmushi Safina ta yi sannan ta tashi ta ɗauki kwalin kayanta ta yi cikin gida. Haka aka ɗaura tukwane a sama aka rataya ma Suwaiba tantabarunta. To haka rayuwar Safina ta ci gaba da tafiya, ba ta da wurin kwanciya ita da gidan ubanta. Idan ruwan dare ake yi, haka za ta raɓa a zaure cikin tantabaru da kwalin kayanta ta yi kwanciyarta. Idan kuma ba a yi ruwa ba tana tsakar gida. Shi kuma Baba sai wani gyaran ɗaki ake yi wai shi zai yi sabuwar amarya. Suwaiba ko sai bala'i take yi tare da hana ma gidan zaman lafiya. Da sauri Suwaiba ta fito daga cikin ɗaki tana masifa tana zage-zage. Inda Safina take tsugunne ta yi kanta ta yi da duka, summun bukumun babu ji babu gani. Cikin kuka Safina ta ce, "Umma, me na yi?" Suwaiba ta ce, "Ubanki ya ja miki da zai yo man kishiya, in ci uwarki in ci uwarshi sannan kishiyar ta zo ita ma in ci ubanta." Sai da Suwaiba ta yi duka wa Safina sosai, sannan ta koma ɗaki tana zage-zage. Bayan Suwaiba ta koma ɗaki, Safina ta ɗauki kwalin kayanta ta yi cikin barandar tsakar gida. Tana zuwa zama ta yi sannan ta riƙe idonta da yake mata zafi wurin dukan ta Suwaiba ta ji mata ciwo. Kwanciya ta yi ta ɗora kanta saman kwalin kayanta amma har yanzu hannunta yana riƙe da idonta. Kuka take yi daga kwance sosai amma babu sauti sai hawaye da suke kwararowa daga cikin idonta. Baba ne ya shigo cikin gidan yana riƙe da hannun Fahad. Daga kwance Safina ta ɗaga muryarta tare da cewa, "Baba, sannu da zuwa." Bai kalli inda Safina take ba suka shige cikin ɗaki. Da safe Safina sai kuka take yi saboda azabar ciwon ido. Tana nan Baba ya fito, ta gaishe shi bai amsa ba, ya yi gaba ya ci gaba da tafiyar shi. Bayan shi Safina ta bi tana kuka sosai. Ta ce, "Baba, don Allah ka siyo min maganin ciwon ido." Cikin zafin rai Baba ya juyo sannan ya ce, "Ba zan siya ba, nawa uwarki ta bani ta ce in kula da ke bayan ba ta da numfashi?" Safina ta yi shiru. Baba ya ce, "To wuce ki ba mutane wuri." Cikin sanyi da kalar tausayi Safina ta ce, "Baba, ka taimaka min kada idona ya zo ya daina gani." Baba bai yi magana ba Fahad ya iso wurin tare da cewa, "Baba, ka bani kuɗi."
Babu tambaya ba komai, dafa kanshi Baba ya sannan ya sa hannun shi a aljihu ya ciro kuɗi ya ba shi. Yana ba shi Fahad ya yi gaba. Baba ya kalli Safina sannan ya ce, Allah ya sa idanuwan naki su tsiyaye, ki makance ki kuramce, sannan kuma ki haɗu da cutar hauka. Safina ba ta yi magana ba, ta juya ta yi cikin gida. Tsaki Baba ya sannan shi ma ya juya ya yi tafiyarsa. Sai da rana ta yi sosai sannan Safina ta tashi ta lallaɓa ta tafi gidan Malam Nuhu. Bayan ta je ta faɗa mashi tana ciwon ido. Shi ma ba ya da kuɗi, don haka wani farin kwalli ya ba ta ya ce ta yi amfani da shi, duk dare za ta riƙa shafawa. Safina ta ansa ta yi godiya sannan ta yo gida. Safina duk dare tana shafa kwallin da Malam Nuhu ya ba ta, kuma idonta yana mata sauƙi sosai. Yau gidan na su Safina ya kacame sosai, don Suwaiba banda tsine-tsine babu abin da take yi. Saboda yau ne ranar da amaryar Baba za ta tare, danginta cike da gida suna mata jeren kayan ɗaki. To su ma dai 'yan masifa ne, don duk wanda Suwaiba ta zaga ko ɓatanci a kansu ba su haƙuri, ramawa suke yi. To Suwaiba ta ga inda aka fi ta tsantsar iskanci, don haka ta shafa ma kanta lafiya ta koma ɗaki ta zauna. Haka suka gama jerensu tsaf, kuma ba su tafiya sai an kawo amarya. Da daddare aka kawo amarya, banda guɗa da shegantaka babu abin da suke yi, sai habaici da suke zungura wa Suwaiba. Suwaiba kuwa ta ga inda ake fita tangararriyar iskanci, don haka ta koma ɗaki ta yi muƙus. Haka ƙawayen amarya suka gaji da iskancinsu sannan suka yi bankwana wa amarya Raliya suka tafi. Bayan tafiyar ƙawayen amarya, Suwaiba ta fito. Tun da ta ga babu kowa a gidan daga ita sai Raliya, don haka ta fito don ta ci mata mutunci. Saboda haka ɗakin Raliya Suwaiba ta yi wa tsinke. Tana zuwa babu ko sallama ta ce, "Ke jaka, uban me ya kawo ki gidana?" Raliya ta yi shiru. Suwaiba ta ce, "To fita ki bi waɗanda suka kawo ki tun kafin in kware miki fatar jiki saboda azaba." Wata irin guɗa Raliya ta yi sannan ta dunƙule wani luƙeƙen zagi ta zungura wa uwar Suwaiba. Sannan ta ce, "Ke jaka, ke dabba, ke karuwa, ke ɗiyar gidan talakawa, kama kanki. Don Raliya ta fi ki bala'i." Raliya ta ci gaba da cewa, "Kin ji ana faɗin renon cikin ƙasa?" Raliya ta nuna kanta sannan ta ce, "To ni ce nan. Duk duniya irin Raliya ɗaya ce, don ni cikin kabari aka haife ni. Nonon gawa na sha na girma, cikin kabari na yi rayuwa, shi ya sa na tashi rabi mutum rabi ifiritu." Lumfasawa Raliya ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Idan na yi miki duka ɗaya yau za a yi jana'izar ki in ɗauke ki saman kafaɗata in kai ki har kabari, don haka fice min a ɗaki." Tsaki Suwaiba ta yi sannan ta ce, "Duk wannan haukar taki ba ta sa in ji tsoron ki. Ko daga lahira kika dawo sai kin fitar min a gidan miji." To ƙara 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 masu saurare, akwai shagali fa. Bari mu dakata a nan shirinmu na.